Musulunci a Najeriya na kira ga Sufeto Janar na 'Yan Sandan ƙasa ya yi binciken dalilin da ya sa 'yan sandan Kaduna suka ƙona motarsu lokacin da suka kai hari ga masu zaman Ashura a Kaduna. 'Yan fashin daji sun kashe mutum kusan 1,200 a wata 6 da suka wuce a arewacin Najeriya. Muna ɗauke da rahotannin zaman makokin Ashura daga yankuna daban-daban a Najeriya. Akwai mu kuma da labarin wasanni da Shu'aibu Sani zai gabatar mana. Sai da dukkan waɗannan za su zo muku ne idan Halima Bashir ta karanto mana labaran duniya. Halima, gare ki.
Harkar Musulunci ta yi kira ga Sufeto Janar na 'Yan Sandan Najeriya, Muhammad Adamu, ya kafa kwamiti na musamman da zai binciki zargin da aka yi wa jami'an tsaro na bankawa motarsu wuta bayan harin da suka kai wa 'yan uwa musulmi almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaky a wajen zaman makokin Ashura a Kaduna. Wannan kira na ƙunshe ne cikin takardar sanarwa da shugaban sashen yaɗa labarai na Harkar Musulunci, Ibrahim Musa, ya fitar bayan fitowar wasu hotuna masu motsi da ke nuna 'yan sanda na sanya wa motarsu wuta bayan harin. A ranar Asabar ne tawagar jami'an sama da motoci 10 suka auka wa 'yan uwa musulmi almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaky a lokacin da suke zaman makokin Ashura a unguwar Hayin Malam Bello da ke cikin garin Kaduna. Wakilanmu da ke wajen taron a lokacin harin sun tabbatar mana da kashe mutum uku: Abubakar Talle, Ali Rigasa da Hassan Umar, wanda aka yi jana'izar su Lahadi a makabartar Darul Rahma da ke Zaria. Bayan harin da suka kai, wanda ya ritsa da ɗaruruwan mutane, maza da mata da yara da manya, tare da jikkata da dama, jami'an tsaron sun sake dawowa a fusace, inda ake zargin sun kai hari gidajen wasu 'yan uwa da ke unguwar, tare da ƙona gidaje biyar da kama mutane da dama, ciki har da Malam Aliyu Bakin Ruwa. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta ce tsakanin watan Janairu zuwa Yuni, kimanin mutum 1,126 'yan bindiga masu fashin daji suka kashe a jihohin arewacin Najeriya. A rahoton da ƙungiyar ta fitar ranar Litinin, ta ce ɗaruruwan mutane ne aka raba da gidajensu a jihohin Kaduna, Neja, Katsina, Filato, Taraba da kuma Zamfara, inda aka ƙona gidaje aka kuma sace mutane. Amnesty ta ce tun a shekarar 2016 take bibiyar matsalar 'yan bindiga masu fashin daji da kuma rikicin makiyaya da manoma. Ƙungiyar ta ce hukumomin Najeriya sun bar mutanen karkara a hannun 'yan bindiga da suka kashe ɗaruruwan mutane, wanda kuma ke ƙara haifar da tsoro da fargaba kan wadatuwar abinci a yankunan karkara. Hukumomin Najeriya da suka musanta rahoton Amnesty zuwa yanzu ba su fitar da wani martani ba game da rahoton ƙungiyar. Amnesty ta ce ta tattara bayanan rahotonta ne bayan tattaunawa da mutane a Kaduna, Katsina, Neja, Filato, Sokoto, Taraba da kuma Zamfara, waɗanda suka shaida mata cewa an bar su suna rayuwa cikin fargaba da tsoron hare-hare da garkuwa da su yayin da matsalar tsaro ta ƙara ƙamari a yankunan karkara. Yawancin waɗanda aka yi hira da su sun ce sai bayan awanni da harin da 'yan bindiga suka kawo sannan jami'an tsaro ke zuwa, duk da ana sanar da su cewa an kawo hari, in ji rahoton na Amnesty. Ta ce kuma wani hari da aka kai a unguwar Magaji a jihar Kaduna, jami'an tsaron da suka zo suka ga irin makaman da 'yan bindigar suke ɗauke da su sai suka tsere, daga baya da suka dawo aƙalla mutum 17 aka kashe. Amnesty ta ce ta tattara bayanai kan yawan hare-hare da satar mutane da aka yi a jihohi da dama na arewa maso yamma da tsakiyar Najeriya tun shekarar 2020.
An gaida Halima Bashir da labaran duniya daga ofishinmu na Kaduna. Yanzu kuma sai rahotanninmu na yau da za mu fara su daga nan Zaria. 'Yan uwa musulmi almajiran Sheikh Zakzaky na ci gaba da zaman makokin Ashura kowace rana a Fudiya, Zaria City. Sabon wakilinmu na Zaria, Fadal Muhammad Magaji, na ɗauke da ƙarin bayani akan zaman.
Kamar kowace shekara, an ci gaba da zama domin tunawa da shahadar Imam Husaini Abu Abdullah a muhallin Fodiya Zaria a zama na biyu, inda Sheikh Abdulhamid Bello ke gabatarwa tun bayan waƙiyar Zaria da shekara ta 2015. An dai fara wannan zaman ne da misalin ƙarfe 4 na yamma, inda malamin ya ci gaba daga inda ya tsaya a zaman farko na ranar Alhamis, wato muƙaddima. Malam Abdulhamid Bello ya yi magana akan wane ne Imam Hussein, kusancinsa da manzon tsira, Bayan ya kammala jawabin ne aka yi addu'a, aka yi sallah Maghrib da Isha'i, ziyarori, sannan aka yi addu'a aka sallami kowa. Ƙarshen rahoton kenan. Fadal Muhammad Magaji, Almizan TV, daga Zaria.
Daga Zaria bari mu wuce Suleja, inda Nasiru Abubakar ya aiko mana da rahoton yadda zaman makokin Imam Hussein alaihi salam ke gudana a can. Nasir, gare ka.
Fara da buɗe taro ne da baitocin juyayen Ashura kamar yadda aka saba. A cikin jawabin nasa, wakilin 'yan uwa na Suleja, Malam Hassan Adamu yake cewa Imam Hussaini alaihi salam ya bar garin Makka ne zuwa Kufa domin kuɓutar addinin da al'umma, domin ɗora al'umma akan addinin kakansa Annabi Muhammadu, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Ya ƙara da cewa Yazidu la'ananne ya aika wa Imam Hussaini alaihi salam ya yi bai'a a gare shi. Imam Hussaini ya ce da ya yi bai'a ga Yazidu gara ya yi shahada. Ƙarshen rahoton kenan, Nasiru Abubakar, Almizan TV daga Suleja.
Daga Suleja ta jihar Neja bari mu bi sabon wakilinmu na Ƙauran Namoda ta jihar Zamfara, Hassan Sa'ad, ya ba mu labarin yadda ake gudanar da zaman Ashura a can.
Ana gudanar da zaman makokin Ashura a Husainiyatu Az-Zahra da ke Ƙauran Namoda, wanda aka fara ranar Alhamis. Malam Nasiru Ahmad ne ya gudanar da jawabi akan maudu'i mai taken mahangar Ahlus Sunna game da iyalan gidan Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi dai zaman makokin Ashura, Sheikh Zakzaky ne ya fara assasa shi a wannan ƙasa tamu mai suna Najeriya, kuma almajiransa a faɗin duniya ke koyi da wannan hadafi. Daga ƙarshe an yi addu'a aka sallami kowa. Ƙarshen rahoton kenan, Hassan Sa'ad, Almizan TV daga Ƙauran Namoda, jihar Zamfara.
Daga Ƙaura ta jihar Zamfara yanzu za mu bi wakiliyarmu a Sokoto birnin Shehu, Batul Suraj Abubakar, da ta mana rahoto akan yadda aka fara zaman makoki a can.
An fara ne da gabatar da canja tutar ƙubbar Husainiyyar da tutar juyayi domin alamta juyayi da kuma jajantawa A'immatul Huda alaihimus salam, kamar yadda Maulanmu Sayyid Ibrahim Zakzaky Hafizahullah ya koyar da mu. A wajen canja tutar, 'yan uwa Harisawa sun gudanar da faretin girmamawa ga Sayyidu Shuhada Aba Abdullahi Imam Hussein alaihi salam. Bayan haka kuma su ma 'yan uwa masu tamsiliya suka fara gabatar da tamsiliyarsu da suka tsara domin misalta abubuwan da suka faru a hamadar Karbala. Malam Sidi Munir Mai Nasara ya fara da taya al'ummar musulmi murnar zagayowar sabuwar shekarar musulunci da kuma jajantawa 'yan uwa musulmi abin da ya faru a Karbala shekaru 1000 da ɗori da suka gabata. Ya kuma ƙara jajantawa 'yan uwa akan waƙi'ar Gyallesu da kuma abin da yake ci gaba da faruwa ga jagoran harkar musulunci Allama Zakzaky Hafizahullah, da kuma ƙarfafa musu gwiwa akan cewa nasara tana tare da mu insha Allah. Bayan haka kuma ya rufe da karantawa 'yan uwa musulmi ayyukan sabuwar shekara, sannan aka tafi sallah da kuma buɗe bakin azumin sabuwar shekara da aka yi. Bayan kammala sallah aka yi waƙoƙin azanar juyayin Imam Hussaini, sannan aka yi du'a'ul Kumail da ziyarar Ashura, sannan aka yi addu'a aka tashi. Ƙarshen rahoton kenan, Batula Muhammad Siraj, Almizan TV daga Sokoto, Arewa maso yammacin Najeriya.
Har yanzu muna nan a jihar Sokoto, inda sabon wakilinmu na Ilela, Armaya'u Muhammad, ya bamu labarin yadda 'yan uwa musulmi almajiran Sheikh Zakzaky suka gabatar da zaman makoki a
'Yan uwa na da'irar Ilela sun gabatar da zama wanda wakilin 'yan uwa na garin Malam Muhammad bin Ismaila ke gabatar da jawabi. Zaman makokin da zai kwashe kwanaki 10 ana gudanar da shi, janibobin harka kamar masu kula da kiwon lafiya, Harisawa suna ba da tasu gudunmawa ta ɓangaren su. Banda wannan, Harisawa masu kula da ababen hawa su ma suna ba da kulawa ga mahalarta zaman, inda suke kula da kuma tsare ababen hawa zuwa lokacin da aka tashi. Ƙarshen rahoton kenan. Armiya Muhammad, Almizan TV daga Ilela ta jihar Sokoto.
Sai kuma Kanon Dabo, inda ake gabatar da zaman makokin Ashura har wuri biyu da suka hada da masallacin Fage da kuma Markaz Ƙofar Waika. Wakilinmu na Kano, Jafar Mustapha Sarina, na ɗauke da ƙarin bayani.
Zaman na gudana ne a markazin 'yan uwa na da'irar Kano da ke Ƙofar Waika Da kuma masallacin Fagge duk a birnin Kano. A rana ta farko a Markaz Ƙofar Waika Kano, Malam Gambo A. Lawan Aisami shi ne ya gabatar da jawabi akan maudu'i mai taken hijirar Manzon Allah. Haka ma a rana ta biyu, Sheikh Ishaq Aliyu Gano ya gabatar da jawabi akan maudu'i mai taken darussan da ke cikin hijirar Manzon Allah. Malaman sun kwararo jawabai da ke cike da ilimi akan maudu'an da aka ba su. Haka ma a masallacin Fagge, Sheikh Sunusi Abdulkadir shi ne yake jagorantar zaman tun da aka fara. Duka zaman guda biyu kafin a fara, mawaƙan harka Islamiyya suna rera waƙen juyayin Ashura tare da bugun ƙirji don nuna alhini na wannan ta'addanci da aka yi wa zuriyar Manzon Allah. Ƙarshen rahoton kenan, Jafar Mustapha Sarina, Almizan TV daga Kano a tarayyar Nijeriya.
Daga Kano sai kuma Nguru, jihar Yobe, inda sabon wakilinmu na can Hamisu Tijara ya aiko mana yadda zaman makokin Ashura ke gudana a masallacin Fada a Nguru. Ga shi dai da ƙarin bayani.
Taron, wanda ya gudana a harabar babban masallacin Juma'a da ke garin, ya samu halartar 'yan uwa maza da mata da ƙananan yara. Taron na bana ya zo da sabon tsari, inda aka shirya malamai da za su yi bayani akan wannan munasaba. A yau malami na farko shine Malam Abubakar Aliyu daga Ashabul Kahfi, wanda ya yi gamsasshen jawabi akan irin kisan gillar da aka yi wa jikan manzon Allah. Bayan nan aka yi addu'a aka sallami kowa da kowa. Ƙarshen rahoton kenan. Hamisu Tijara, Almizan TV, daga Nguru, jihar Yoben, Najeriya.
Daga can sai Azare, jihar Bauchi, inda wakilinmu na can Ibrahim Idris Ibrahim ya aiko mana rahoton yadda zaman makokin Ashura ke gudana a Azare.
'Yan uwa musulmi almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaki na garin Azare sun bi sahun sauran da'irori na harka Islamiyya wajen gudanar da zaman juyayin shahadar Imam Hussein alaihi salam, wanda aka fara ranar Alhamis ɗin nan 1 ga watan Almuharram, wanda ya daidai da 20 ga watan August, wanda ake gudanarwa da daddare. Kafin nan dai da yammacin ranar ne 'yan uwa suka haɗu a harabar Fudiya ta garin domin sauya tutar Imam Aliyu Rida ta Aba Abdullahi Hussein, inda aka gabatar da waƙoƙin juyayi da farko, sannan daga bisani aka sauke tutar Imam Aliyu Rida aka kuma sauya ta da ta Aba Abdullahi Husaini. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Idris Ibrahim, Almizan TV daga garin Azare.
Har yanzu muna jihar Bauchi, inda za mu ja linzamin rahotanninmu na yau da rahoton Saifullahi Ningi game da yadda 'yan uwa musulmi almajiran Sheikh Zakzaki ke zaman makokin Ashura a Bauchi.
Da yammacin ranar Alhamis 1 ga watan 1 ne 'yan uwa musulmi almajiran Sheikh Zakzaki na da'irar Bauchi da kewaye suka fara gabatar da zaman makokin a Markas da ke Tafawa Balewa Estate. Bayan buɗe taron da addu'a tare da waƙoƙin juyayi daga sha'irai, sai aka gabatar da mai jawabi Malam Yahaya Sufi, inda ya gabatar da jawabi akan darajojin Imam Hussein alaihi salam, inda malamin ya yi gamsasshen bayani akan Imam Hussein tare kuma da ƙarfafa 'yan uwa akan su dake duk rintsi duk wuya kar su bar wannan tafiya ta Sayyid Ibrahim Zakzaki Hafizahullah. A ƙarshe kuma ya yi addu'a ta musamman ga Maulana Sheikh Zakzaki Hafizahullah akan Allah ya ƙara masa lafiya tare da mai ɗakinsa da dukkan sauran 'yan uwa. Bayan kammala jawabinsa ne sai aka gabatar da wakilin 'yan uwa na garin Bauchi, Sheikh Ahmad Yusuf Yashi, inda ya yi irshadat tare da gabatar da jawabi na musamman akan zaman Ashura ɗin. Washe gari Juma'a kuma an ci gaba da zaman ne a filin Kobi, inda Malam Umar Sa'idu Gani ya gabatar da jawabi akan ladubban zaman makoki Ashura da kwanakin Aza, inda malamin ya bayyana cewar kamar yadda sallah da azumi suke da ladubba, to haka shi ma zaman makoki yake da ladubbai, kuma yana da kyau masu zaman makokin ya zamana sun kula tare da kiyaye ladubbai ɗin. Ranar Asabar Malam Yusuf Bununu shine ya gabatar da jawabi akan tasirin mujahada a fagen samun istiƙama a gwagwarmaya. Fara jawabin malamin ke da wuya sai ruwan sama ya sauko, wanda hakan ya tilasta aka dakatar da jawabi. Ranar Lahadi, bayan gabatar da waƙoƙin juyayi da tamsiliya wanda 'yan IM Production suke shiryawa su gabatar akan munasaba ta Ashura ɗin, sai aka gabatar da malami mai jawabi Malam Sadiku Inuwa Zubairu Bauchi akan maudu'i mai taken haƙƙoƙin Ahlul Baiti akan al'ummar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Cikin jawabinsa malamin ya kawo darajojin Ahlul Baiti tare da warware shubuhohi da dama akan haƙƙoƙinsu da aka take bayan barin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam duniya, inda yake cewa duk inda Allah ya ambaci muminai cikin Alkur'ani, to zaka tarar jagoransu shine Imamu Ali Mutum ya sani ko bai sani ba. Sannan malamin ya kara da cewa duk wanda duk ya kama ahlul baitin manzo ya tsira, wanda ko duk ya ƙi su to ya halaka. Kuma tabbas sharaɗin shan ruwan Alkausara shine riko da bin ahlul baiti. Bayan kammala jawabinsa, an saurari ta'aliki daga bashin Sheikh Ahmad Yashi Bauchi, sannan aka yi addu'a aka tashi. Ƙarshen rahoton kenan, Saifullahi Ningi, Almizan TV, daga Bauchi, tarayyar Najeriya.
Ƙarshen rahotannin kenan, yanzu kuma ga Shu'aibu Sani da labarin wasanni.
Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake kasance a cikin filin labarin wasanni na Almizan TV wanda ne Shu'aibu Sani zan gabatar. Bayern Munich ta lashe kofin zakarun Turai wanda aka fi sani da Champions League da ci 1-0 da ta ma abokiyar karawan ta PSG a daren jiya Asabar a birnin Lisbon da ke ƙasar Portugal. Zakarun gasar Premier League Liverpool za su kara da zakarun gasar Championship Leeds United a wasan farko da za a buɗe a kakar shekara ta 2020 zuwa ta 2021. Fulham da ta samu tsallakawa Premier League bayan wasan samun gurbi za ta kara da Arsenal, yayin da West Brom Albion za ta kara da Leicester City da ta kare a matsayi na biyar a kakar baɗi. Wasan farko da za a buga za a yi shi ne a ranar 12 ga watan Satumba. Kazalika za a duba lokacin da Manchester City za su buga da Aston Villa. Kazalika za a duba lokacin da Manchester City da Aston Villa za su yi wasan. Haka ma Burnley da Manchester United saboda wasannin gasar Turai da suka buga a baya-bayan nan. Chelsea za ta kara da Brighton Albion, yayin da Wolverhampton Wanderers za ta je Sheffield United a ranar 14 ga watan Satumba.
Da waɗannan labarin wasanni shirin lokacin nan ya zo ƙarshe. A madadin Halima Bashir da ta karanta mana labaran duniya, sai Shu'aibu Sani mai labarin wasanni, ni Fatima Muhammad Ahmad ke cewa mu haɗu a shiri na gaba. Bisalam.